Oga Habib, babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. Hassana cikin hikima ta fara magana kamar haka. Idan har a tsarin masana'antar nan mutum biyu za su iya hawa matsayi ɗaya, to matsayin da manaja ya ba supervisor ya yi. Amma idan har a tsarin masana'antar nan ba zai yiwu mutum biyu su hau matsayi ɗaya ba, tom ka bar ta a matsayinta na supervisor. Don wannan matsayin da ka bata matsayina ne da Oga Habib ya ban, kuma ina nan akan matsayina. Amma idan har na ji daga bakin Oga Habib cewar ya sauke ni matsayin ya ba supervisor, to na bar mata. Amma ina nan a matsayina da Oga Habib ya ban na mataimakiyar manaja. Hassana na gama faɗin hakan ta zauna. Duka gurin kowa shiru yayi, inda wasu suka fara zargin ko dai akwai relationships ne tsakanin Hassana da Habib. Nan dai kowa da tunanin da yake, inda shi kuma manaja jira yake ya ji abin da Habib zai ce. Amma Habib shiru yayi bai tanka ba. Daga ƙarshe ma tashi yayi ya fita gurin. Nan dai ɗaya bayan ɗaya aka fara fita gun. Inda manaja shi ma yana ganin Habib ya tashi, shi ma ya bar gun. Nan dai a haka aka gama fita. Hassana tashi tayi za ta fita, su Bili suka yi saurin shan gabanta. Bili sai da ta gama yi ma Hassana kallon sama da ƙasa sannan ta yi dariya ta ce, "Hassana kike ko me? Ina mai miki albishir, gobe zan fara aiki a matsayina na mataimakiyar manaja. Don Allah idan kin isa, ke mai matsayi ce a gurin Oga Habib, ki sa ya dakatar da ni. Duk wanda ke kamfani a yau ya shaida ni Bili an ƙara min matsayi daga supervisor zuwa ga mataimakiyar manaja, inda ke kuma aka baki nau matsayin. Kina ɓaɓatu Oga Habib ya baki matsayi, amma kuma ko manaja bai shaida hakan ba. Kin ga mu bamu san da maganar ba. Daga ƙarshe ina mai jan kunnenki, kar ki sake shiga gurumina, idan ba haka ba zan yi amfani da ni da matsayina in wahalar da ke a kamfanin nan. Bili na kaiwa nan ta ja hannun Farida suka tafi suka bar Hassana nan tsaye. Hassana ta ji zafin maganganun da Bili ta faɗa mata sosai. Sai dai haka ne, ko manaja bai shaida matsayin da Habib ya bata ba kamar yadda Bili ta ce. Ita ko kowa ya shaida matsayinta. Hassana ofis ɗin Habib ta je, babu neman izini ba komai. Hassana ta tura ta shiga. Dan Habib da ke zaune sai da ya ɗago kai yana kallon ta. Hassana nesa da Habib ta zauna ta tura kanta a tsakanin cinyoyinta tana kuka. Don sosai ta ji zafin maganganun da Bili ta faɗa mata. Habib da mamaki yake kallon Hassana. Banza yayi da ita ya ci gaba da abin da yake. Habib har ya gama abin da yake yi, Hassana bata bar kukan da take ba. Kuma ba wai a hankali take kukan ba, ba kuma da ƙarfi cancan ba. Habib dakatawa yayi da abin da yake yi yana kallon Hassana sannan ya ce, "Ke." Hassana ko dama ta tsani ke ɗin da Habib yake ce mata. Ci gaba da kukanta tayi bata ɗago ba. Habib da ɗan ƙarfi ya kuma cewa, "Ke, ba kya ji ne ina kiran ki?" Still Hassana banza ta yi da Habib, kuma bata dakata daga kukan da take ba. Habib kallon Hassana yayi ganin yadda take kuka, amma sai magana yake mata ta yi mai shiru. Ran shi a ɗan ɓace ya ce, "Wai lafiya zaki shigo ofis ɗina ki tasa ni kina kuka? Kuma ina miki magana kin yi banza da ni? So kike kanki yayi ciwo wannan kukan da kike yi?" Hassana ko bata dakata da kukan da take ba, bare Habib ya sa ran tana ma sauraron shi. Ci gaba da kukanta ta yi. Habib tashi yayi ya je ya samu Hassana inda take. Zama yayi kusa da Hassana sannan ya ɗago kanta da ta tusa tsakanin cinyoyinta ya ce, "Shikenan, ya isa haka. Ki yi shiru, kanki kar yayi ciwo. Yanzu faɗa min me ya faru?" Habib ya faɗi maganar yana bubbuga bayan Hassana.
Hassana rage sautin kukanta ta yi, amma ba wai ta yi shiru ba ne. Habib kallonta yayi ya ce, "Oh, ki yi shiru ki faɗa min mana. Kukan ya isa haka." Habib ya faɗi maganar yana jawo Hassana jikin shi alamun lallashi. Hassana share hawayenta ta yi, ta ɗago kai tana kallon Habib. Habib ma ita yake kallo ya ce, "Tom, ina jinki." Hassana cikin murya irin ta wanda ya yi kuka ta ce, "Oga Habib, ba kai ba ne ka ban matsayi? Kuma yanzu manaja ya maida matsayin kan supervisor? Baccin tun farko abin da na nemi ka ban kenan. Abin da tun farko sai da na ce ma ka ban matsayin supervisor ka ƙi. Ka ce sai dai ka ban mataimakiyar manaja. Shi ne kuma yanzu manaja zai ba Billy? Kuma ai kai ne ka yi min alƙawari, kuma ka sa min rai." Hassana ta idasa maganar hawaye na zubo mata. Habib handkerchief ɗin shi ya sa ya goge ma Hassana hawayenta, sannan ya ce, "Tom, shi supervisor ɗin da aka baki meye abin shi? Dama tun farko ai abin da kike so kenan. Ki yi haƙuri, ke ma wata rana za ki zo duk matsayin da kike so." Hassana mai da kanta ta yi tsakankanin cinyoyinta ta ci gaba da kukanta. Ana a haka ne kiran Hajiya Turai ya shigo wayar Habib. Habib na ɗagawa Hajiya Turai ta ce, "Hello Habib, nan da minti 10 jirginmu zai sauka. Ka je ka ɗauko daughter ku zo ku tarban tare." "Tom Mommy, ga ni nan," cewar Habib. Sannan ya kashe wayar. Habib kama hannun Hassana ya ce, "Zo mu je mu ɗauko Mommy, yanzu za ta sauka." Habib handkerchief ɗin shi ya sa ya goge ma Hassana fuskarta saboda ta nuna alamun kuka. Hassana bayan Habib ta bi suka shiga motar shi ya ja suka nufi airport ɗin. Hassana ko suna tafiya tana mai ci gaba da kukanta kaɗan-kaɗan. Habib na lura da Hassana har suka shiga airport ɗin. Bayan ya yi fakin ne ya kalli Hassana ya ce, "Ya Allah, wai har yanzu kukan nan kike yi? Ki yi shiru. Kin ga yanzu babu lokacin da za mu yi magana. Idan na kai Mommy sai mu yi magana, yanzu goge hawayenki." Handkerchief ɗin shi ya kuma miƙa ma Hassana ta goge fuskanta. A haka ne jirgin su Hajiya Turai ya sauka. Habib fita ya yi ya buɗe Hassana. Ya kamo hannunta suka tsaya daidai saitin da za su ga Hajiya Turai. Habib na hango ta. Ya riƙe hannun Hassana suka ƙarasa gunta. Hajiya Turai da fara'arta ta runguma Hassana tana, "Oyoyo daughter." Hajiya Turai na riƙe da hannun Hassana suka ƙarasa inda Habib ya yi fakin suka shiga. Bayan sun isa gidan Hajiya Turai ne Hajiya Turai ta kalli Habib ta ce, "Habib, me ya samu ɗiyata? Daga ganin idonta ta yi kuka." Habib kallon Hassana ya ce, "Me ya same ki? Kika yi kuka?" Hassana turo ma Habib baki ta yi. Hajiya Turai ta ce, "Zo nan daughter ki zauna. Ki faɗa min abin da ya yi miki." Hassana tashi ta yi ta zauna kusa da Hajiya Turai kamar yadda ta umarce ta. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Faɗa min me ya sa ki kuka? Dan daga ganin idonki ya nuna kin yi kuka." "Mommy, ba fa komai ba ne, abu ne ya faɗa min a ido," cewar Hassana. Hajiya Turai barin maganar kawai ta yi, ba don ta yarda da abin da Hassana ta ce ba. Hassana da Habib har dare suna gidan Hajiya Turai. Hassana ko tun ɗazu da ta yi sallar magariba ta kwanta kan abin sallar saboda ciwon da kanta yake mata. Dama in dai ta yi kuka sai ta yi ciwon kai. Habib zuwa yayi ya yi ma Hajiya Turai sallama ya ce, "Mommy, zan tafi sai gobe." "Tom, daughter fa?" "Tun da ta yi sallar magariba ba ta fito ba. Duba ta ka gani." Habib bedroom ɗin Hajiya Turai ya shiga. Ƙarasawa inda Hassana take kwance ya yi saboda jiyo sautin kukanta kaɗan-kaɗan da yake yi. Habib tado Hassana ya yi daga kwancen da take. Ya jingina ta da jikin shi yana cewa, "Yanzu don Allah duk akan maganan nan ce kike kuka haka? Ga kanki nan har ya ɗau zafi. Shikenan, in dai mataimakiyar manaja ce na baki. Shikenan, kukan ya isa haka." Hassana ko ita ta ma manta da wata mataimakiyar manaja da take so.
Kan take mata ciwo, shi take yi ma kuka. Aiko tana jin abin da Habib ya ce, ɗago kanta ta yi da yake mata ciwo sosai ta ce, "Oga Habib, don Allah da gaske?" Kai Habib ya ɗaga ma Hassana ya ce, "Gobe zan sa manaja ya tabbatar da matsayin, kowa ya sani." Hassana da ke zaune gefen Habib bata san sanda ta rungume Habib ba tana cewa, "Don Allah Oga Habib, kar ka kuma canzawa. Kuma kai ma ka yi ma manaja magana. Tashi mu je pharmacy ɗin kusa da mu a baki magani, sai mu wuce gida daga can." Cewar Habib. Hassana tashi ta yi suka fita da Habib. Zaune suka iske Hajiya Turai a falo. Kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, lafiya ko?" "Mommy, kaina ke ciwo." Hassana ta ba Hajiya Turai amsa. Hajiya Turai kallon Habib ta yi ta ce, "Habib, ka biya da ita pharmacy ka amsar mata magani." Tom, Habib ya amsa ma Hajiya Turai. Hajiya Turai waya ta miƙa ma Hassana ta ce, "Daughter, ga tsarabarki." Hassana da murnarta ta amsa tana ma Hajiya Turai godiya, sannan suka tafi. Habib sai da ya biya ta pharmacy ya sai ma Hassana magungunan ciwon kan sannan suka tafi. Kasancewar sun ci abincinsu gidan Hajiya Turai, hakan ya sa suna zuwa Habib ya zauna a falo. Ya ɗauko faro ya ba Hassana maganin ciwon kan. Tana gama shan maganin ta kwanta. Habib kallonta ya yi ya ce, "Ki tashi ki je bedroom ɗinki ki kwanta. Kar ki yi bacci a nan." Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, yau ba zan yi bacci ba, kaina kamar zai cire." "Tom, ba ke bace kika kama kuka akan abin da bai kai ya kawo ba?" Cewar Habib. "Tom, ai kai ne kai min alƙawari ka fasa. Wallahi na tsani manajan nan. Shi dan ya ga Bili budurwar shi ce shine zai wani amshe matsayina ya bata? Ita kuma sai wani jin daɗi take hadda min gwalo. Ni wallahi na tsane ta ma. Na ga yadda za ta yi gobe idan ta ji an bar min matsayina. Ni fa wasa nake miki. Ki tsaya a supervisor ɗin da manaja ya baki." Ai Habib bai rufe baki ba Hassana ta faɗo daga kan kushin ɗin. Tana bubbuga ƙafarta kamar sabuwar 'yar bori. Tana kuka. Habib da sauri ya ɗago Hassana daga ƙasan ya maida ta kan kushin ɗin ya ce, "Wasa fa nake miki. Wallahi babu wani wasa, na san daga manaja ya zo za ka ce mai a bar ma supervisor. Ai gashi nan ka ma faɗa." Hassana haka ta dage sai kuka take. Don ita fa gani take tabbas Habib da gaske yake wasa yake mata. Ai ranan ma haka ya yi mata. Ran nan ya ce ya bata matsayi, ashe bai bata ba. Tunda bai bi tsarin da aka ba supervisor ba. Babu yadda Habib bai yi da Hassana ta yi shiru ba. Wasa yake mata amma ta ƙi. Daga ƙarshe ɗaukar ta yayi ya nufi bedroom ɗin shi da ita. Aje Hassana ya yi gefen gadon shi, shi ma ya zauna ya ce, "Kin ga kanki ciwo yake yi, ki yi shiru. Ni wasa nake miki, na baki mataimakiyar manaja. Kamar yadda na ce miki, gobe zan sanar da manaja. Yanzu ki kwanta ki yi bacci ko za ki samu sauƙin kan." Hassana shiru ta yi, ta kwanta kamar yadda Habib ya umarce ta. Ɗan kukan nan da ta sake yi ya sa kan ya sake mata wani sabon ciwon. A haka dai bacci ya kwashe Hassana. Inda Habib shi kuma ya tashi ganin Hassana ta yi bacci ya watsa ruwa. Sannan ya kwanta shi ma ɗan nesa da Hassanar. Washegari Habib sai da ya yi sallah sannan ya tada Hassana. Tana tashi side ɗinta ta nufa. Da wuri ta yi abin da za ta yi. Ta yi shirinta na tafiya aiki. Hassana na fitowa ta ci karo da Habib, shi ma zai tafi. Da sauri ta ƙarasa gurin Habib ta ce, "Ina kwana, Oga Habib?" "Lafiya," Habib ya amsa ma Hassana. Hassana da sauri ta ƙarasa gurin Habib ta ce, "Oga Habib, in zo mu tafi tare?" Kai Habib ya ɗaga ma Hassana. A mota Hassana ta yi ta roƙon Habib akan don Allah kar ya amshe matsayinta. A haka dai suka isa Habib bai amsa ma Hassana ba. Can ɓangaren Bili ma, ita ma yau da wuri ta je Sanat. Tana zuwa ta shiga ofis ɗin manaja. Bayan sun gaisa ne, Bili ta kalli manaja ta ce, "Manaja, Wai baka ce komai ba game da maganar da yarinyar nan ta yi jiya ba? Eh, ina so yau zan ma MD magana idan ya zo. Kar ki ji komai, matsayinki na nan. To masu sauraro, bari mu dakata.